أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Amma بعد، assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa ma'abota bin wannan channel, masu kallon mu da sauraron mu, maza da mata, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya haɗa mu a wannan gida. Bayan haka, muna ƙara godiya ga musamman jama'a da suke wannan zaure domin ba ta gudunmawar, insha Allah. Kuma insha Allahu muna kira ga musamman wanda suke baƙi a wannan gida da ku daure ku yi mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙarawa domin sanar da ku dukkan wani shiri da zarar mun ɗora cikin sauƙi. Insha Allah yau ma mun zo da wani shiri na musamman, wanda yake sirri ne na cikin sunayen Allah Ar-Razzaqu. Insha Allah wannan sirri na Ar-Razzaqu sirri ne ingantacce wanda a baya na yi bayaninsa. Na taɓa kawo sirri wanda yake ƙunshe da wannan suna a cikin sunayen Allah. To insha Allah, kamar yadda kowa ya sani, Allah subhanahu wata'ala yana da suna 101, wato 99. To wannan ya sa duk kowanne daga cikin sunayen nasa akwai a ilmuka ko sirrika waɗanda kowane ɗaya daga cikinsu ya ƙunsa. To insha Allahu, kamar yadda na yi bayani a baya, kowane suna ƙwara ɗaya yana ɗaukar sirrika bila adadin. Saboda haka ne ya dace a ce mun kawo wasu daga cikinsu domin 'yan uwa musulmai su amfana kuma su yi mana addu'a. Wannan sirri na Alrazzaƙu sirri ne nan wanda yake ingantacce wanda na zo da shi a wannan karan. Kwanaki na ba da sirrin Razzaƙu domin neman arziki da sauransu a wannan gida. To insha Allah wannan shi ma yana ɗaya daga cikin neman arzikin da kuma fatahi. Ana karanta wannan sirri na Razzaƙu domin neman ilimai masu yawa tare da albarka da kuma ilhama na kowane ilimi mutum ya nema. Insha Allah wannan kenan. Sannan da duka wannan a karo akwai sirrin Razzaƙu shi ma wanda ake yi bayan sallar Juma'a. Shi ma ana yin shi da niyyar idan Allah ya kaddara wani a ɗan uwansa yana gidan yari. To insha Allah idan wannan sirri na Razzaƙu da niyyar hakan, Allah subhanahu wata'ala zai kaddara wannan ɗan uwa nasa ya fito daga gidan yari ba tare da wani bincike na ainihi ba. To insha Allah shi wannan sirri na Razzaƙu sirri ne na sunan Allah kamar yadda muka faɗa muku a baya, kuma a riƙe shi da ƙarfi, kuma a taimaka ma 'yan uwa da abokan arziki da dukkan almajiran da suka buƙaci irin waɗannan sirrika, a yi ƙoƙarin a sanar da su ko a ba su shi. Saboda ba muna ba da wannan sirri ba ne domin a ɓoye su. Saboda haka ne muke kira har kullum da a ringa yin sharing waɗannan bidiyo namu a wannan gida domin me? Domin inganta su da kuma samun a falala akan abin da aka yi da kuma tabbatuwar yaƙini.
Insha Allahu wannan sirri na Alrazzaku ya zo a waya ingantacciya wanda yake cewa dukkan wanda yake son Allah subhanahu wata'ala ya bashi ko ya azurta shi da ilimai tare da samun ilhama a cikinsu da albarka, to sai mutum ya karanta Alrazzaku ƙafa 20. Ma'ana za a karanta Arrazzaku Arrazzaku, ko ka ce ya Razzaku, duka ɗaya ne wanda ka ɗauka, duk kalmomi ne na girmamawa. Ma'ana kamar mu ce Allahu ne ko ya Allahu, insha Allahu duka abu ne duka ɗaya. Ko ka ce ya Razzaku ko ka ce Arrazzaku, duka abu ne ɗaya. Insha Allahu ana karanta shi a Arrazzaku ƙafa 20 da safe. Idan ka karanta ƙafa 40 ɗin nan da safe, kafin ka ci komai za ka karanta. Ma'ana idan ka karanta sai ka tofa a cikin ruwa, sai ka samu ruwa kofi haka, sai karanta Razzaku Razzaku ƙafa 40, a ma'ana afuwan ƙafa 20 daidai. Idan karanta ƙafa 20 daidai ɗin nan, to cikin ikon Allah sai ka samu ruwa ka tofa a ciki ɗan kofi kaɗan, sai ka sha wannan ruwan kafin ka ci komai. Ma'ana shi wannan sirri abin da ake nufi shine bayan ka yi sallar asubahi, ka yi zakaru wanda ka saba da shi wanda ya zo a sunna da hadisan manzon Allah, to insha Allah bayan ka kammala su, to shine abin da za ka yi, sai ka zo sai ka samu ruwa kofi kaɗan, sai karanta ya Razzaku ƙafa 20, sai ka tofa a cikin ruwan. In ka tofa a cikin ruwan sai ka shanye ruwan. To insha Allah idan ka jure yin wannan, to insha Allah Allah subhanahu wataala zai azarta ka da ilmai tare da sanin a ilhama da kuma samun albarka a cikin ilimin. Insha Allah wannan kenan. Sannan na gaba shi kuma kamar wanda na faɗa, wanda Allah subhanahu wataala ya sa wani ɗan uwansa ko an ba mutum wani aiki akan ana son wani mutum ya fito daga gidan yari, insha Allah musamman wanda ake nufi wanda Allah ya kaddara ya je gidan yarin nan ba tare da wanda haƙƙi na yi ba, ba tare da wani laifi na yi ba, to insha Allah babu wani dalili da ya kamata a riƙe shi, sai dai shari'a saɓanin hankali ta kaddara aka rufe shi. To insha Allah wannan sirrin musamman su ake ma, amma ba waɗanda suka yi ta'addanci ko suka yi wani abu wanda ya saba ma shari'ar musulunci ba a ce a yi musu wannan sirri. To insha Allah da gurguje wanda ya kamata a yi ma wannan sirri shine za a yi wanda ma'ana za a karanta a ya Razza'u kafa 100 bayan sallar Juma'a. Ma'ana bayan sallar Juma'a, an yi da sallar Juma'a, ana idarwa kafin ka ce komai sai ka riƙe carbinka sai ka karanta a ya Razzaku ya Razzaku ya Razzaku har zuwa 100. To insha Allah idan kai wannan, kafin ka fara za ka ƙudurta zuciyanka Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da wani, ka ce Allah ka kuɓutar da wani ta dalilin wannan wurdi da zan yi, insha Allah sai ka faɗi sunan shi mutum sai ka yi wannan wurdi. To insha Allah idan ka yi 100, to insha Allah mutum a cikin satin nan ana son afuwan a yi kamar Juma'a uku ne, in ya tsawaita a yi kamar Juma'a 7. To insha Allah kafin satuka nan suka kafin gama wannan abu, to insha Allah sai an saki wannan mutumi da yardar Ubangiji insha Allah. A ko mutum yana cikin wani kunci ne na rayuwa ko talauci ko wani ɓacin rai da sauransu, to insha Allah shi ma ana yin wannan sirri kuma ana samun biyan buƙata matuƙa insha Allah. Wannan kenan. Wanda yake neman wani ƙarin bayani akan wannan, to zai yi mana magana ta number waya na, ga ta nan akan screen, 090 6946 1545 insha Allah. Wannan kenan. Har kullum daga almajirinku Musa Shehu Drum.
Najeriya. Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuranmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.